Hassada ta sosai ku daina ta abokai, wanda bai bari ba wahala ko za ya riska. Hassada gubar asirce, mai yi kasan ya lura. Jifa kake yi ne a sama kanka za ta sauka. Hassada gubar asirce, mai yi kasan ya lura. Ga mai rabo ta zamta ke hassada mutane. Mu ankare, mu lura, mu gane, mu sa tunani. Ita hassada tana rage imanin mutane. Ramin mugunta in yayi zurfi kai wa kanka. Hassada gubar asirce, mai yi kasan ya lura. Jifa kake yi ne a sama kanka za ta sauka. Dama ku daina sabawa kun jiya abokai. Ku tarkato dukan hankulanku babu san kai. Hasada ta so ku daina kwiwa kan ku jin kai. Ita duniya da faɗi take, karka kware kanka. Hassada gubar asirce, mai yi kasan ya lura. Jifa kake yi ne a sama kanka za ta sauka.
Ma. Na kwana lafiya?
Lafiya lau. Na gaji.
Lafiya lau.
Ya ɗawainiyar duniya? Yanzu kaga ka gama karatun ka. To na ga bai kamata ka ringa zaman banza ba, ya kamata ka nemi abin da za ka taimaki kanka. Ka fara kafin Allah ya kawo babba.
Kan gaskiya. Kaina ma akwai wani ƙoƙari da nake yi akan hakan. To kuma insha Allah in Allah ya taimaka aka samu abun, insha Allah za mu ɗan rage wani abubuwan kafin.
Allah ya taimaka.
To amin sun amin. Zan ɗan fita, zan je wurin Ahmad ne.
To sai ka dawo, Allah shi albarka.
To shi kenan. Na gode. Na dawo.
Allah ya tsare.
To amin sun To amin umma.
A dawo lafiya.
Baba, wallahi ya ake ciki? Wallahi yana nan. Sai ka zo waya babu a zaki tana kasa al'amuran ba.
Zama wajen da nake
Ai sosai, ai wurin nan ne cikin zirga-zirgar da
yanayin wajen ne kawai nake jin daɗin zama wurin.
Wallahi
Yasa duk inda nake in ba nan ba ana jin daɗin
Ni ma kai na san yanayin irin.
Haɗe abubuwa Kasa sun ba nan nake wannan ne kawai nake zuwa na ɗan ji daɗi
So wallahi ka san Wallahi ka san kuma yanayin wurin da ake hira shi ke burge ni.
A yanayin wurin ya yi gaskiya. Wani yariya ta ne nake faɗa ma mutum Allah ka ganta
Wannan ai kala na ne.
Ka ganta.
Haba.
Kalmar su.
Sake ɗauko.
Tayar da post ɗinta.
Gaskiya haka ne wallahi, post ɗinta ne.
Tayar da post ɗinta.
Wanda bai bari ba, wahala ko za ya riska.
Allah Allah ba
Ga mai rabo ta zama taki hassada mutane. Mu ankare, mu lura, mu gane, mu sa tunani. Ita hassada tana rage imanin mutane.
Bari in duba post ɗin, ma ba ta nisa ba sai
Ta iya zurfi kai wa kanka. Hassada gubar asirce, mai yi kasan ya lura. Jifa kake yi ne a sama kanka za ta sauka. Dama ku daina sabawa kunjiya abokai. Ku tarkato dukan hankulanku babu san kai. Hasada ta so.
Kuma ya aka yi, baka bi su bane?
A ko da nake sun tafi wallahi.
To ya kamata ka gane, bari mu je gida, tunda idan muka duba a ciki za mu ɗan samu wata makama da za mu ɗan nuna mana cewa abin nan.
To kuma ka yi magana. Ka san me zai faru? Kawai ka tashi.
Idan ka samu.
Assalamu alaikum. Kai daga shigowa kawai nan kawai sai haka tuɗe. Ya garin, ya aiki?
Ya normal, ya aka yi, ya garin ne? Ya labari?
To labari kuma ai yana ta gunka.
Akwai labarai, ina faɗa mun ya aka ƙara wannan sai wannan.
To.
Yanzu ina so in tambaye ka. Ya ta can wuraren su mutumina?
Wai in tambaye ka, wai ya maganar post ɗin nan da muka tsinta a supermarket?
To amma tun da na dawo gaje nake, ban ma samu na duba post ɗin ba kuma ne kawai.
To Kabir, ya kamata mu duba post ɗin nan ko za mu samu wata makamar da za mu samu sanar da.
Wallahi kuma haka ne fa. Na ma post ɗin nan kawai bari mu duba.
Okay.
Ahmad. Har kuɗi a cikin post ɗin. Wannan dai complimentary card ne nata. Har numban waya ma akwai a cikin katin.
To kai kace akwai makama kenan. To ya kamata mu yi sauri mu a kira numban nan ko?
Ok, a kira numban ko?
Eh.
Eh to ya kamata. Bari ki ga waya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Wa ke magana?
Sunana Kadir. Na tsinci post ɗinki ne a supermarket. Domin na baki takarda, shi yasa na kira ki.
Ok, ka ƙara duba a cikin jakar za ka ga adireshi na. Na gode sosai.
Ok, to shikenan, ba komai. Sai kin ji ni. Akwai adireshin ta a cikin complimentary card ɗin. So ta ce mu using complimentary card ɗin sai mu same ta mu ba ta post. Kawai ina tunanin zan je in watsa ruwa ne saboda zafi nake ji.
Ok, to ba damuwa. Ya kyau.
To yayi mutumin.
Ah, zan wallahi ka cika jin zafi wallahi.
Baka da Allah, Allah matsala ta da kai ko zolaya.
Ba magana zolaya.
Allah, in dai muka haɗu.
Tada ta sosai.
Amma abun bai yi daɗi ba ne kwata-kwata. Kai.
Ai ina gaya ma PSG, PSG ko? Ka je
Ya tafi. PSG ya tafi. To ai baka san ma me ba. Abinda nake tunani yanzu, idan Messi ya tafi, zai ƙara haɗewa kuma da Neymar.
Sai dama kuma ka san wai na ji an ce wai Sergio Ramos kuma ya koma a gurin.
Dukansu suna a cikin anya. Ni ina ganin anya ba za kuma PSG ba.
A to, ai na san kai dan Barca ne. Ni kuma ka san mutum ne na ya wuce.
A baki ai idan har Messi zai tafi can, to me zai hana ba zan bi shi?
Haba.
Zan bi shi mana. To me ya tsaya ne a Barca?
To kuma kai kuma ashe ba kullum ɗin ake yi. Ga su nan irin su Dani Alves ko waye ba. Ka san ni ba kallon Barcelona nake ba.
Wannan tsohon zance kake yi. Ai yanzu duniyar ball sai Messi, kuma Messi ne da kansa fa ya koma can.
To yanzu ka gane dama dai ya kamata Kabir ka kira wayan nan don na ga kaba mai kusan ƙarasuwa gidan su.
Kuma haka ne, amma a yanda na gani a adireshin, kaman wancan shine gidan nan, gida ga can, gida na ukun can.
Wancan gidan?
Gaskiya shine gidan.
Ok, to ba damuwa.
Ƙawata, kin ga kin kai kyau. Yau ma gane ki sai da kin kamar su kusa a
Ku daina sabawa kunjiya abokai, ku tarkato dukan hankulanku babu san kai. Hasada ta so ku daina.
Ina son baki wani labari. Dama ina son ki zo, sai ga Allah ya kawo ki.
Take karka kware kanka. Wata dama idan ka samu yau sai an jiye ma, walau ga ɗaukaka ko haɓaka idan ka sama. Ba sa tuni da wannan baiwa da Rabu ya yi ma.
Jin ki ƙawata sai kai. Ko ba a magana. Salamu alaikum. Ok, kun taho. Ku shigo haraba gidan, ga nan fitowa.
Sai ya lura, jifa kake yi ne a sama kanka za ta sauka. Hasada ta sosai ku daina ta abokai, wanda bai bari ba wahala ko za ya riska. Sosai ku daina ta abokai, wanda bai bari ba wahala ko za ya riska.
Ina son in baki labari sai da ya kira ni. Bari in dawo zan baki labari. Ina zuwa. Ki jira.
Hasada gubar asirce mai yi kasan ya lura. Jifa kake yi ne a sama kanka za ta sauka.
Me gadi? Me gadi?
Na'am hajiya. Hajiya. Allah taimake ki. Allah taimaki hajiya. Wani abin ne?
Dama ina son aike ka gidan Hajiya Sadiya.
To madalla hajiya.
Na kira wayar ta bata ɗaga ba.
Eh to, da yake ina aiki ne a gurin mota na gogewa.
Ba kai na ce ba.
Ku daina sabawa abokai, ku tarkato dukan hankulan ku babu san.
Na ce maka ka je ka kira ma Hajiya Sadiya.
To shikenan, insha Allah ba damuwa.
Na kira wayar ta ban same ta ba.
Allah taimake ki. Allah taimake ki. Allah taimake ki. Yar gidan hajiya. Tare da hajiya. Ah.
Farida na
Ina wuni? Ina wuni hajiya? Ina wuni lafiya?
Anya ana samun
Madalla. Madalla.
Ci abinci musu bayan. To Allah ya musu albarka.
Na hajiya.
Ku kiyaye.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Sannun ku da zuwa.
Sannu da sai. Kai alo.
Haƙuri na wahal da ku ko?
Ba komai.
Ai kuma kai sauri.
To shi ke na hajiya, ba komai, an yi an gama insha Allah. Yayi. Na dawo hajiya.
Hassada ta sosai ku daina ta abokai, wanda bai bari ba. Wahala ko za ya riska.
Sunana Farida. Wasila a supermarket a kwanakin baya.
Na gane. Lafiya kuwa?
Lafiya. Dan Allah idan ba damuwa ina son mu sake
Hassada gubar asirce kasan ya lura.
Za mu iya haɗuwa Food Palace da ke a bakin layi.
Jifa kake yi ne a sama kanka za ta
Ok, to shi kenan, Food Palace ko? Ok, ba damuwa. Sai kin ji ni.
Mai yi kasan ya lura. Ka mai rabo ta zamta ke hassada mutane, mu ankare mu lura mu gane mu sa tunani. Ita hassada tana rage imanin mutane. Ramin mugunta iya zurfi kai wa kanka. Hassada gubar asirce mai yi kasan ya lura. Jifa kake yi ne a sama kanka za ta sauka. Dama ku daina sabawa kun jiya abokai, ku tarkato dukan hankulanku babu sankai. Hasada ta so ku daina kwiwa kanku jinƙai. Ita duniya da faɗi take karka kware kanka.
Kabir, ba komai yasa na ce mu haɗu da kai a nan wajen ba, saboda gaskiya Kabir, tun ranar da na fara ganin ka, ni dai gaskiya na kamu da soyayyar ka.
Amma ina so ki sani cewa akwai bambanci mai nisa tsakanina da ke. Domin idan kika lura Farida, ke 'yar masu kuɗi ce, ni kuma ɗan talaka. Ba na jin soyayya ta da ke za ta yi, saboda ba na son na zo na yi abun daga baya zan zo in saka kaina a cikin matsala. Wannan dalilin ne yasa nake ganin zai fi dacewa ki nemi mai kuɗi daidai da ke, ni ma kuma na nemi talaka daidai da ni.
Hasada gubar asirce mai kasan ya lura.
Ba na da matsala domin ina son ka. Iyayena suna son abin da nake so. Fata na shine ka karɓi soyayya.
To shikenan Farida, na karɓi soyayya kuma burina shine mu zama ma'aurata na har abada. Da fatan kuma za ki riƙe mu alƙawari na. Gashi kuma ake zuwa a teburin ba kuɗi. So that bari in je ko wani abu ne sai in
A'a, kar ka damu, kawai ka yi zama.
A ki bar shi kawai.
Hassada ta sosai ku daina ta abokai.
Assalamu alaikum.
Wanda bai
Ya garin ne.
Aka yi ne.
Wai kai ba da wani abun da kake kai daga bacci?
To, na da abun yi ne. Karatun ne ka yi ba aikin.
A to gaskiya haka ne ka faɗa kuwa.
Kar biyu ta haɗe mutum. Ba aiki ba hutu. Ba ƙara mu zo mu huta ba.
Gaskiya haka ne.
Sai da ka fita na san kayo mana labari.
A to ka san muna ɗan dai zuwa can jangul. Mu ɗan zauna.
Da kace jungle ko? Ka san me na tuna?
A'a.
Akwai ranar da na tuna. Zan faɗa ma, amma sai lokacin yayi.
Ok, to ba damuwa.
Kai, baka san me ba. In baka labari.
Eh, sai ka faɗa.
Wai yarinyar da muka tsinta purse ɗinta a supermarket.
Eh.
Farida. Me faru?
Sai ka faɗa.
Wallahi yarinyar nan kira na ta a waya. Take faɗa min cewa wai tana so.
Tana bi? Ta kuma me ka faɗa mata?
Kawai, ni ma na amince ina son ta. Da wani matsala ne?
Allah sanya alkhairi.
Ka tabbata?
A, ba damuwa.
To shikenan, wallahi ka ga abin da ke faruwa. Ka san kai mutumi na ne, duk abin da ya je ya dawo dole ne sai ka ji.
A dama ai na sani ka. Ka san akwai amana ne.
A yawo ya ne wannan. Ka san abokin kuka ake faɗawa ne ake faɗawa mutuwa.
A gaskiya haka ne.
Yasa in dai zan ji ƙyas zan iya samu.
Oh, ba damuwa. Allah, ina son ka ɗan ban wayanka. Ina son ɗan kwafi wani abu.
A wa don wannan ne ba matsala. Wani abun ne ya samu kuma mutumi na. To shi. Na sani ko wani abun ne.
Ka san abubuwan ba sa ƙarewa.
To ya fa za a yi su ƙare?
Abubuwan da yawa.
Kai ɗin ne kwashe-kwashen ka ne ya yi yawa mutum na. Ba fa a gane gaskiya.
Yawa, ha ina.
Ina faɗa ba a gane gaskiya.
Ka gane? Yanzu abin da nake so ne, dama already na biyo ne zan je ta wannan abokin namu na can bayan layi. To na je ban same shi ba.
Mujahid, eh.
Eh, to ina son da Allah zan tabiya gurin shi insha Allah.
Okay, to shi Allah ya kira ni, bai da mutunci ne, bai da zumunci mutum ya.
Idan na ma biyo zan kira ka ko kuma zan To ba damuwa.
Ka ce ina gaida shi tun da shi baya da mutuncin da To shikenan, ba damuwa, na gode.
A ba damuwa, zan same ka.
Bara asirce mai yi kasan ya lura. Jifa kake yi ne a sama kanka za ta sauka.
Farida, assalamu alaikum.
Asara ta sosai.
Kina magana ne da Ahmed, ɗaya daga cikin waɗanda suka tafi course ɗinki a supermarket.
Wahala ko
Da Allah idan ba damuwa, ina gurin da muka haɗu da Kabir da ke, sai ku zo ki same ni. Akwai wata magana nake so ki. Ya yi kyau. Ya yi cikin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Farida, barka da fitowa.
Yau barka, ya kai ka zo lafiya?
Lafiya lau.
Gani na ce dai lafiya.
A lafiya kalau Farida, babban makasudin zuwa na gurinki wani abu ne mai muhimmanci a rayuwata da kuma rayuwarki.
Ka fito fili ka faɗi abin da ya kawo ka mana. Kana wani mai kawai ka faɗa.
Farida, a tun lokacin da ni tozali da ke tare da abokina Kabir, ina tozali da ke sai na ji kawai ina ƙaunar ki. Shine kawai gana ya dace na faɗa miki abin da ke cikin zuciya, da fatan kuma za ki karɓi soyayya na.
Dakata malam, ni ina da wanda zan aura. Ba kowa ba ne illa abokinka Kabir. Shi ne wanda zan aura. In ma mun alƙawarin aure da shi. Kaga ba zai yi ba a ce ga abokinka, kai ma tiya zan karɓi soyayyarka.
Haba Farida, kin san fa so tsuntsu yakan tashi daga wannan bishiyar zuwa wannan bishiyar.
Ka yi haƙuri malam, ni kan ba zan canza ba, ba zan canza ba.
Ai kuwa kin ɗauko dakon da ba za ki iya ba, domin duk wanda zai so ki ba ni ba, wallahi tallahi sai na ga bayansa. Ko da ko ciki ɗaya muka fito da shi, ki je ki ji.